Sheikh Gumi ya yi magana mai ratsa zuciya a kan zanga-zanga. Shi ma Abba Gida Gida ya rarraba masarautar Kano kamar yadda Ganduje ya yi. Fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Dr. Ahmad Gumi ya yi wata magana mai matuƙar muhimmanci a kan batun zanga-zanga, wadda har yanzu matasa sun ce ba gudu ba ja da baya. Zanga-zanga dai sai an yi ta, sai komai ya gyaru a Najeriya. Tun kafin wannan, Sheikh Gumi ya sha yin wallafe-wallafe a kan shafukansa na sadarwa, inda yake bayyana ra'ayinsa ko kuma matsayarsa a kan zanga-zangar. Har ma ya wata wallafa cewa tabbas zanga-zanga haramun ce a addini, amma kuma halak ce a demokuraɗiyya. Duk wata gwamnati wadda ba ta yi wa al'ummarta adalci, to al'ummar nan za ta iya haɗuwa ta yi gagarumar zanga-zanga ta lumana. Demokuraɗiyya ta ba da wannan 'yanci, ta kuma ba da wannan dama. To Sheikh Gumi dai ya sake wallafa wani bidiyon inda ya sake bayyana ra'ayinsa, inda ya magana mai muhimmancin gaske mai kuma ratsa zuciya. Daga ciki har ya magana akan Sanata Ali Ndume, wanda Majalisar Najeriya ta kore shi kawai saboda ya faɗi gaskiya. Ya ce talakawa suna cikin halin ƙaƙanikayi, suna shan wahala, abinci ma ya gagare su. To akan haka sai aka fatattake shi, aka kore shi daga majalisar. Sannan Sheikh Gumi ya yi magana akan malamai masu hana zanga-zanga, inda malamin ya yi bayaninsa a taƙaice, ga kuma abin da ya ce.
An wayi gari akwai wani babban ɗan arewa yake cewa ƙasan nan ta mutu. Ya ce babu wani dattijo zai iya magana, babu wani malami da zai iya magana, babu wata ƙungiya ta 'yan ƙwadago da wani saboda za su iya magana, ƙasa dai kowa ya zama mai kara zube. Saboda haka hukuma za ta yi abun da take so, kuna so ko ba kwa so, hukuma za ta yi, domin ba wani wanda zai ce a'a. Ya yaɗu, kowa ya ji, kuma an kai ɗin da gaske ne, ba mai cewa a'a, ko akwai wanda yake cewa a'a. Ana cikin irin wannan, ana gallaza ma mutane, suna cikin wahala, suna cikin tsanani, iyakan tsananin da za ka sani. Sai Allah ya fitar da wa'yansu yara da za su tada hankalin hukumar nan, ba don ta yi ɓarna ba, don ta dawo zuwa ga mai hankalinta. Sai wayannan malaman yanzu sun tuno, ai wannan haramun ne, haramun. To in sun bari, ko ku kuna iya magana? Ba mai iyawa. Duk mai kuɗi bai iya magana. Yanzu kana magana za yanzu sanata ne ya magana, sanata dan kuma fatin su yayi magana, abinda ake yi ba kyau, mutanen nan suna wahala, ana wannan, yanzu me aka yi da shi? An cire shi. Ba mai iya magana fa. Sai Allah ya fitar da yara wa'anda su kuma ba wanda za ka kama don ga sunan da yawa, domin da akwai shugaba ɗaya yanzu nan za a kame shi. Sai Allah ya fitar da su, domin Allah na niyya wani canji. Allah ya ga kukan bayi. Amma malamai na suke haramun. Maimakon ku ce yaran nan da kuka fito, bari mu nuna muku hanyar da ɗa zai fito mai ido, kak kuma wurin ƙuriciyar ku ku yi me, ku yi ɓarna, ku bi hanya haka za ku bi kaza, ku bi kaza, ga hanyar da za ku bi ko don ku isar da kukan mutane. A'a, sai a jawo addini.
To shi ma da Sheikh Daurawa, wanda a baya yake nuna cewa kwata-kwata baya goyon bayan zanga-zanga, yanzu ya yi wata magana wadda take nuna kamar ya canja ra'ayi, domin ga abin da ya ce a wannan karan.
In ka dubi tsarin mulki, ya ba da dama idan mutane suka ga buƙatarsu ba za ta biya ba, sai sun fito sun yi zanga-zanga, gwamnati za ta fi jin wannan yaran, ko sai sun fito sun yi yajin aiki sannan gwamnati za ta ji wannan yaran, ko sai sun fito sun faɗi maganganu a jaridu, sun yi open letter to wane, open letter to wane, sannan za a ji. To wannan a musulunci bai ce ai ba, amma kuma in kayi don neman haƙƙinka kuma iya ta nan haƙƙinka zai fito, ba za a ce kuma ka saba musulunci ba, amma ba za ka ce musulunci ya koyar da kai kai haka ba. Da haka in wani mummunan abu ya biyo bayan waɗannan abubuwan guda uku, to kuma ba za a koma ga addini a ce shi ya jawo ba. Kun gane abin da yake nufi? So in aka yi zanga-zanga, aka yi yajin aiki, aka yi tawaye, buƙata ta biya. Ai kamar Juyin mulki ne. Musulunci bai yarda da juyin mulki ba, amma kuma aka yi juyin mulki shugaba ya tabbata, ko ba yana cewa wajibi a bi shi, amma ko bai yarda a juyin mulki ba, haramtacciyar hanya ce a juyin mulki.
Ko sun yi muku zanga-zanga, kuma abin da muka fata Allah ya sa ƙarshen mulkin ku kenan. Ya Allah, muna roƙonka, duk wani da ya shaƙi wayan 'yan Najeriya, ya Allah ka kawo ƙarshen mulki ne. Yan akwai wani malamin hwara da ka cewa ba a wa shugaba mugunyar addu'a, ya hito. Ni Murtala Bello ina cewa ya tabbata daga sunnar Annabi ana wa kowa mugunyar addu'a in yayi zalunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi a shugaban mu ba. Hadisin Aisha yana Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alaihi." Ya Allah, duk wanda ka jibinta ma lamarin al'ummata na wani abu ya tsananta gare su, ya Allah ka tsananta gare shi. Annabi ya yi mugun addu'a ko bai yi ba? Hadisai ingantacci daga manzon Allah. Don haka duk wani wuru-wuru da wani malami zai yi bai dace, to bai dace ba ga wa bai dace, manzon Allah yayi. Muna koyi da manzon Allah ko ba mu yi? Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, duk wanda ya zalunci 'yan Najeriya, ya Allah ka tsananta gare shi. Ya Allah, duk wanda adda hannu wurin tsadar rayuwar 'yan Najeriya, Allah ka matse mai hanyoyi ne na ko'ina. Ya Allah, duk wanda adda hannu wajen jaye subsidy, tallahin man fetur, da wanda ya bada shawara, da wanda ya ji daɗi, ya Allah, wanda sun ka matsashe mu, Allah ka matsashe su. Abin da yasa kun ka ji gwamnoni sun yi shiru kamar ba a komi, saboda subsidy da an ka jaye gwamnoni an hakama ba. Ga gwamnoni nan, kai da gani ka san babu imani a cikin al'amarinsu. Sannan ga ayoyi nan, Allah maɗaukaki ya ce, "La yuhibbullahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulima." Allah baya son bayyana mummunan magana sai ga wanda an ka zalunta. Ku samu duk tafsirin da ake amfani da shi ƙasar Hausa, ku fara da Aljami'u li Ahkamil Qur'an na Imam Al-Qurtubi, da ya zo fassara wannan aya sai ka fassara Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya gane ko bai gane ba? Dan Abbas ya ce, "Mubahul liman zulima an yada uwa alaman zalamahu." Ya halatta ga duk wanda zalunta an yada uwa alaman zalamahu, shi muguyar addu'a ga wanda ya zalunce shi. Sai dan Abbas ya ce, "Wa in sabara fa huwa khairul lahu." In yayi hankuri ya fi zama alkhairi gare shi. Ashe ana addu'a, ana mugunyar addu'a ko ba a yi ga duk wanda ya zalunce ka? Ibnu Kasirin a cikin tafsirul Qur'an al-Azim shi ya fasara Abdullahi dan Abbasin. Don haka Allah, muna tawassuli da sunayenka da siffofinka, ga miyagun shugabanni nan sun shaƙe Najeriya, ya Allah muna roƙonka ka kawar da su, ka kawo muna waɗanda sun kai alkhairi.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, gwamnan jihar Kano na yanzu Abba Gida Gida shi ma ya rarraba masarautar Kano kamar yadda tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi. A lokacin da tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje yana kan ganiyarsa akan kujerar gwamnatin jihar, wato lokacin da ya sauke Sunusi Lamido daga kujerar sarauta ya kuma ɗora Aminu Ado a kai. Sannan Gandujen ya ƙara masarautu huɗu bayan masarautar Kano wadda Aminu Ado yake jagoranta. To yanzu dai shi ma Abba Gida Gida ya maimaita irin wannan al'amari a masarautar Kano, inda bayan ya dawo da Sunusi Lamido kan kujerarsa wadda Ganduje ya tsige shi, sai kuma Abban ya sake ƙirƙirar wasu masarautun guda uku, wato masu daraja ta biyu, ma'ana Sunusi Lamido shine sarki mai daraja ta ɗaya a Kano, su kuma ragowar sarakunan guda uku da Abban ya yi masu daraja ne ta biyu. Sarakunan da aka naɗa ɗin kuma su ne Sarkin Ƙaraye wanda aka ba wa Muhammad Maharas, da kuma Sarkin Rano wanda aka ba wa Muhammad Isa Umar, sai kuma Sarkin Gaya wanda aka ba wa Aliyu Ibrahim Abdulkadir. Wato shi dawo masa da sarautarsa aka yi domin tun a lokacin Ganduje shi ne Sarkin Gaya. Dukkanin waɗannan garuruwa kuma da Abba Gida Gida ya ba su sarauta su ne dai waɗanda Ganduje shi ma ya ba da sarauta a garuruwan. Sai gari ɗaya tallin tal, wato garin Bichi, wanda yana ɗaya daga cikin inda Ganduje ya ba da sarauta, amma Abba Gida Gida bai ba da sarauta a garin ba.